Allah na tuba, na tuna asali na kama yi kuka, na tuna asali na, ni fa Igbo ne, Inyamuri, ba Bahaushe ba ne. Ni Igbo ne fa, ana ce masu Inyamuri, ba Bahaushe ba ne. Allah ya riƙe ni, ya sa na cikin ni'ima da ya fi kowace ni'ima, ita ce Musulunci. Ina fata mutu a cikin Musulunci, ina fata mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba na fatan koma baya cikin duhu, ba na fatan koma baya cikin tsafi.
Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar walillahi alhamd. Wallahi da na kalli wannan bidiyo ɗin, sai da na ji kamar in yi ƙwalla. ‘Yan uwa, waɗanda suka yi wani addini daban ba Musulunci ba, sannan daga baya Allah Maɗaukakin Sarki ya musu ni'ima da baiwa na shigowa addinin Musulunci, wallahi sun fi mu mun da aka haifa cikin addinin Musulunci ɗin sanin wato ni'ima na addinin Musulunci. Wato saboda su sun yi wani addini daban, sun ga rashin tsari da wato rashin nitsuwa da wautan da ke cikin wani addini ba Musulunci ba. To idan suka shigo cikin addinin Musulunci, suka ga tsarin addinin Musulunci da yadda addinin Musulunci yake gudana, suka ga nitsuwan da ke cikin addinin Musulunci, wallahi sai kaga suna da bala'in ƙaunar addini ɗin, suna da matuƙar riƙo da addinin Musulunci, saboda su sun wani addini da ba Musulunci ba, sun ga abin da ke ciki na ɓata, sun shigo Musulunci kuma sun ga haske da nitsuwa da tsarin da ke cikin Musulunci. Wallahi sai ga sun fi wanda aka haifa a cikin Musulunci sanin ni'imar addinin Musulunci. Yan uwa, da yawa daga cikin mu ba mu san muna cikin ni'ima ba. Wallahi Musulunci ni'ima ne wanda baka da ni'imar da ya kai maka na Musulunci. Bawan Allah, da Musulunci ne fa za ka samu ni'ima da baiwa idan ka zo za ka bar wannan duniya, mala'iku su zo suna ce maka la takhaf, suna ce maka kakka ji tsoro don za ka je wani rayuwa na daban, rayuwan barzakhu, rayuwan da baka saba ba, kakka ji tsoro. Wala tahzan, kakka yi baƙin ciki domin za ka bar matanka da 'ya'yanka da 'yan uwanka a duniya, kakka yi baƙin ciki. Wa abshir bil jannati allati kunta tu'ad, wato kai farin ciki da aljannan da aka kasance ana maka alkawari. Da Musulunci ne fa za ka samu wannan baiwan lokacin da za ka bar duniya, mala'iku su zo suna maka bushara, suna maka albishir, suna ce maka ka ji tsoro, kada ka yi baƙin ciki. Wallahi a lokacin da mala'iku za su zo su yi maka wannan bushara ɗin, da za ce an fasa maka mutu ɗin, za a baka duniya da abin da ke cikin duniya gabaki ɗaya. An fasa ka mutu, yanzu ka dawo duniya ɗin, a baka duniya da abin da ke ciki gabaki ɗaya, wallahi za ka ce baka so. Za ka ji ba abin da kake so a lokacin da za su maka wannan bisharan kamar ka mutu. Wallahi mutuwan zai zama ya fi komai soyuwa gare ka. To da Musulunci fa za ka samu wannan ni'imar lokacin da ka zo za ka bar wannan duniya, mala'iku su zo su yi maka albishir, su kwantar maka da hankali. Da Musulunci ne fa za ka samu ni'imar da wato idan an sa ka a kabari, mala'iku za su zo maka cikin sifa mai kyau, su yi maka tambaya cikin nitsuwa, su buɗe maka kabarinka iya ganinka, wato maddal basar, iya ganinka, gashi an faɗaɗa ma kabarin, ƙamshin gidan aljanna na zuwa kabarin naka, a wato suranta maka ayyukanka na alheri a cikin siffan wani mutum mai kyawu ya zo yana ɗebe maka kewa a kabarin naka, kana bacci abinka a cikin kabarinka. Kai wallahi mai yiwuwa za ka yi shekara 1000 a kabari kana kwance, ko shekara 2000 kana kwance a kabari, ko shekara 3000 ma kana kwance a kabari. Lokacin da za a yi tashin alkiyama, a ce maka tashi, kiyama ya tsaya, za zo a yi wa mutane hisabi, sai ka ce har kiyaman ya tsaya, ce har kiyaman ya tsaya, saboda daɗin kwanciya a kabari, saboda daɗin rayuwar da ka samu a cikin kabari. Wallahi shekara 3000 ko shekara 2000 da za ka yi a kabari, ko shekara dubu kazan da za ka yi a kabari, wallahi sai ga kaman kwana ɗaya ne. Ka ce har kiyaman ya tsaya, a ce har kiyama ya tsaya, saboda mai kai wani rayuwa ne mai daɗi a cikin kabari wanda ya sa shekara 1000 ma kana gani kaman kwana ɗaya ne, saboda daɗin kwanciya da daɗin baccin da ka yi a kabarinka. Da Musulunci za ka samu wannan ni'imar. Da Musulunci ne za ka samu ni'imar idan an yi wato an tsaya farfajiyar tashin alkiyama, za ka tashi cikin nitsuwa, ba wani firgici, a maka hisabinka cikin nitsuwa, baka takardanka a hannun dama.
Ka zo ka hau sirati, musuluncinka na haskaka maka wato akan sirati. Waɗanda ba musulmai ba suna cikin duhu, suna ta afka cikin wutan jahannama. Kai kuma musuluncinka ya haskaka maka kan sirati, kana ganin haske, bawan Allah, cikin nutsuwa ka wato a wuce sirati, ka je ka shiga aljanna. Da musulunci za ka samu wannan, ka shiga aljanna, gidan ni'ima, kai makotaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kaga Annabi Nuhu, kaga Annabi Adam, kaga Annabi Ibrahim, kaga Annabi Isa, kaga Annabi Musa, kaga Annabi Ayyub, kaga Annabi Salih, kaga Annabi Hud. Ga annabawan Allah nan da muke ta karanta tarihin su, gashi kana ganin su a aljanna tare da kai. Allahu akbar. Da musulunci ne zaka samu ni'imar da yafi kowane ni'ima girma, ni'imar da yafi kowanne daɗi. Da musulunci ne zaka ga Allah mai girma da ɗaukaka gidan aljanna, zaka ga Allah, Allah, ka ga Allah ya yi maka magana, kai masa magana, subhanahu wa ta'ala. Ka ga Allah ya ce ya yarda da kai, ba zai fushi da kai ba har abada. Da musulunci zaka samu wannan ni'imar. Wallahi ‘yan uwa, idan ka samu musulunci ka gama samu dukkan ni'ima, da shi zaka samu daɗin duniya da lahira. Shi sa ya zo cikin wani hadisi, wato wanda isnadinsa mursal ne, daga Hassan al-Basri, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, hadisi na cikin Sunan al-Baihaqi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya wuce, wani mutum na cewa: "Alhamdulillahi ala ni'matil Islam." Wannan mutum na cewa: "Na gode wa Allah kan ni'imar musulunci." Sai manzon Allah ce: "Innaka la tahmadullah ala ni'matin azima." Manzon Allah ce: "Lallai kam kana gode wa Allah akan ni'ima wanda yake mai girma." Manzon Allah ga wannan mutum na cewa: "Na gode wa Allah kan ni'imar musulunci." Manzon Allah ce: "Tabbas musulunci ni'ima ne mai girma ƙwarai da gaske, kana gode wa Allah kan ni'imar da babu kamar sa." Allahu akbar. Muna fata Ubangiji Allah tabbatar da mu akan addinin musulunci. Ubangiji Allah raya mu musulmai, ya kashe mu musulmai, ran tashin alkiyama mu tashi muna musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.